Akan Gaskiyata, babi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Gwaggo Bintu ce ta shigo tana faɗin, "Yaya Barira, bar ta mu tafi haka nan mana. Ni kam ina mamakin son 'ya'ya irin naku. Ya kamata dai ku sa ma zukatanku salama." Umma bata ce komai ba, don ta san baƙar magana Gwaggo Bintu ta faɗa mata, kuma idan da sabo sun saba ji. Don ko kaɗan Gwaggo Bintu ba ta da kirki. Irin dangin mijin nan ne masu ɗaukar matan 'yan uwansu da zafi. Su dukansu ba ƙaunarsu take ba, sai dai ta fi nuna ƙiyayyarta ga Maman Aisha. Kasancewar Maman Aisha tana da zafi, ba ta barin sai ta kwana, don ba ta raga ma Gwaggo Bintu ko kaɗan. Suna ji suna gani Gwaggo Bintu ta ɗauke Aisha suka tafi. Kuka kam sun sha shi, bare ma Sadiya da Rufaida, waɗanda suka kasance kusan sa'anni, amma ya za su yi, an raba su da 'yar uwarsu. Mama kam ƙin fitowa ma ta yi daga ɗakinta, har su Aisha suka tafi. Abuja, ƙarfe 12:30 a garin Abuja ta yi musu. Tunda suka taho Aisha tana ta barcinta, bayan ta gama shan uban kuka, ko kaɗan Gwaggo Bintu bata ce mata uffam ba, bare ma ta lallashe ta. Sun tsaya a wata tasha wadda Aisha bata san ina ne ba, daga nan suka shiga wata taxi wata ta tsinkayi maganar Gwaggo Bintu tana faɗin a kai su Maitama. Tafiyar da bata wuce minti 47 ba, ta kawo su wata katafariyar unguwa mai kyawun gaske, wadda aka ƙawata da manyan gidaje na alfarma. Tun a hanya Aisha take ta yaba kyawun birnin na Abuja. A ganinta ma yanda ake faɗarsa ya ci uban haka kyau, don wallahi kamar ba Naija ba. Tunanin Aisha bai kuma tsinkewa ba sai da suka tusa kai cikin gida mai ƙaton baƙin gate, wanda ba a buɗe musu ba, sai da mai gadi ya tabbatar da su waye. Ganin Gwaggo Bintu ya sa shi washe baki tare da buɗe musu ƙofar. Mai gadi ya ce, "Maman yara, ke ce yanzu da rana tsaka?" "Wallahi kuwa ɗan gwari, ni ce, na same ku lafiya?" "Lafiya lau. Ya ƙarin haƙurinku?" "To sai godiyar Allah ɗan gwari. Bara mu ƙarasa ciki. Na ma ji gidan tsit, ko lafiya?" "A'a, lafiya lau. Kin san yara suna makaranta, samarin gidan ma duk sun fice wajen aiki, wasu kuma makaranta. Hajiya Babba ma tana wajen aiki." Sanin shegen surutun ɗan gwari ya sa Gwaggo Bintu katse shi da faɗin, "To Allah ya dawo da su lafiya. Bara mu ƙarasa mu huta." Har sun fara tafiya ɗan gwari ya ce, "Maman yara, ina kuma kika samo mana wannan mai kyau ɗin haka?" Cikin ƙosawa da surutunsa ta ce, "Ɗiyata ce." Bata jira amsarsa ba ta ci gaba da tafiya. Ganin haka ya sa Aisha ta ci gaba da bin ta a baya. "Masha Allah," Aisha ta furta a hankali, don ganin wani katafaren falo mai kama da gari guda. Iya haɗuwa falon ya haɗu. An ƙawata shi da kujeru set uku a kowace kusurwa, set ɗaya jajaye, ɗayan farare, ɗayan kuma baƙaƙe. Kowanne ɓangare kuma akwai kayan kallo. Sai can gefen an kafa dogon tebur mai ɗauke da kujeru rututu. A ranta ta ce, "Ka ji wani dining, sai ka ce teburin taro." Babu kowa a falon, sai sassanyen ƙamshi da ke tashi a cikinsa, don ko'ina tsaf yake, kuma ƙalƙal, babu wutar lantarki. Wannan ya sa a kaɗan daga wasu daga cikin labulayen falon hasken rana ya shigo. Duk da kuwa a gefen dining akwai wani dogon gilas fari tas da aka ƙawata wajen da shi. Hakan ne ya ƙara ma falon ƙawataccen haske mai cika idanu. Jin an magana ne ya sa ta dawowa hayyacinta daga dogon tunaninta. Gwaggo Bintu ce ta watsa mata harara, amma bata ce komai ba. Sai yanzu Aisha ta farga da matar da ke tsaye cikin shiga ta alfarma. Ba za ta wuce shekaru 53 ba a duniya, sai dai yanayin jikin ƙiba da take da shi ya ƙara mata yawan shekaru da girma. Durƙushewa Aisha ta yi a wajen tana gaishe ta. A ɗan yatsune ta amsa, sai dai bata ɗaure musu fuska ba. Amma duk da haka Aisha ta ji babu daɗi. Maganar Gwaggo Bintu ta ja hankalin Aisha. Cikin muryar ladabi Gwaggo Bintu ke faɗin, Hajiya, ga ɗiyata nan na zo da ita don ta ɗan rinƙa taimako na da wasu ayyukan, saboda girma da ke ƙara saukan min. Yayi, kawai Hajiya ta faɗa, sannan ta gyara zaman jakarta tana faɗin, "Na wuce aiki, sai na dawo." Kai Gwaggo Bintu ta jinjina tana mata addu'ar dawowa lafiya. Jikin Aisha ya yi sanyi sosai, don yau ta ga wulaƙanci irin na masu kuɗi da ake faɗa. Ko kaɗan ba ta son dizge a rayuwarta. Sai ma abin da ya fi firgita ta shine furucin Gwaggo Bintu da ta ce wai ta taho da ita don ta taya ta aiki. Kenan aikatau aka taho da ita ta yi? Gabanta ne ya yi mummunan faɗuwa. Da sauri ta ce, "Kai, Allah ya kiyaye. Ni da gata na, na zama 'yar aiki? Ina, ba haka ba ne ba. Ban ji zancen daidai ba ne." Jan hannuna Gwaggo Bintu ta yi muka nufi wajen dining table. Wata ƙofa da ke ɗan gefe ta gilas suka nufa. Gwaggo Bintu ta danna wani green ɗin abu, ƙofar ta buɗe. Wani ƙamshi mai kwantar da hankalin mai shaƙa ya doki hancin nasu. Mutane ne aƙalla sun kai huɗu a cikin kicin ɗin. Kusan a tare suka ce, "Lale marhaban da maman yara." Baki sosai Gwaggo Bintu ta washe tare da musu sannu da aiki. Ta ƙarasa gaban wata kyakkyawar mace fara tas da ita. Ita ma tana da ɗan jiki, amma matar ɗazu ta fi ta ƙiba. Ita kuma wannan kamar za ta fi ta ɗazu shekaru, don za ta kai aƙalla 48 a duniya. Sai dai kyawunta da kwarjininta sun ɓoye yawan shekarunta. Tana sanye da doguwar riga baƙa wadda ta ƙawatu da adon fararen duwatsu. Ta yi rolling ɗankwalin rigar a kanta. Ba ƙaramin kyau ta yi ba kuwa. Kai ka ce ta fito daga jinsin Larabawa ne. Durƙusawa Gwaggo Bintu ta yi yanzu ma. Cikin nuna girmamawa ta ce, "Hajiya, ina yini? Mun same ku lafiya?" Fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Lafiya lau, alhamdulillah maman yara. Ya ƙarin haƙuri kuma? Allah ya gafarta masa." "Amin ya rabbi Hajiya, ya yaran?" "Duk suna lafiya. Kowa yana makaranta." Aisha da ke durƙushe ita ma ta ce, "Ina yini?" Kallonta sosai Hajiya ta yi, haka kawai ta ji girarta ta dama ta harba. Haka ma ƙirjinta sai da ya ɗan buga. A hankali ta furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sannan ta amsa ma Aisha gaisuwarta. Har yanzu idon tana kan Aishar. Ta ce, "Maman yara, wannan fa?" "Ɗiyata ce Anty Amarya. Ta wajen mai rasuwar ce na taho da ita." "Allah sarki 'yan mata, ya sunanki?" Kan Aisha a ƙasa ta ce, "Aisha." "Masha Allah, Aishatul Humaira. Ya haƙurin rashin mahaifi?" Idon Aisha tab da ƙwalla ta ce, "Alhamdulillah mama." Anty Amarya ta ji daɗin sunan da Aisha ta kira ta da shi. Ta ce, "Allah ya gafarta masa, ya ba ku haƙurin rashinsa, kin ji?" Kowa a kicin ɗin ya amsa da amin. Bayan Gwaggo Bintu ta gama gaisawa da sauran mutanen da suka yi mata gaisuwa, Aisha dai kuka ya hana ta gaida su. Kula da kukan da take yi, Hajiya ta ce, "Maman yara, ku shiga cikin ku huta kafin mu ƙarasa girki. Yau mun makara ne wallahi." Da girmamawa Gwaggo Bintu ta amsa tare da jan hannun Aisha suka fita. Bin su da kallo Hajiya ta yi har suka fita. Wani tausayin Aisha da ƙaunarta suka tsargu a zuciya lokaci ɗaya. Haka kawai yarinyar ta shiga ranta. Amma sai ta alaƙanta hakan da tausayinta na maraici. Daga nan fita suka kuma yi daga falon gaba ɗaya zuwa wani gini madaidaici da ke can baya. Shi ma yana da kyansa, amma ƙarami ne sosai. Sun tadda matsakaicin falo mai ɗauke da kujeru set ɗaya, sai ɗakuna aƙalla huɗu. Gwaggo Bintu ta buɗe ɗaya da makulli suka shiga. Ɗaki ne madaidaici mai ƙatuwar katifa. Sai wardrobe ɗin bango da abin da ba a rasa ba. Kaya kawai suka ijiye. Gwaggo Bintu ta shiga wata ƙofa. Ina ga banɗaki ne a wajen.
Wannan ya tabbatar ma Aisha shine ɓangaren da za su zauna kenan. Ba a wani ɗau lokaci ba Gwaggo Bintu ta fito, da alama alwala ta yi. Ta ce Aisha ta je ita ma ta yi. Bayan sun gabatar da sallah cikin waɗanda suka tarar a kicin ta kawo musu abinci. Zama ta yi suka ƙara gaisawa da Gwaggo Bintu. Daga nan surutu ya ɓalle a tsakaninsu, wanda yawanci duk gulmar 'yan gidan ce, da labarin abin da ya faru bayan tafiyar Gwaggo Bintu wajen rasuwar abbansu Aisha. Ita dai Aisha ta ci abincinta, tana kuma sauraron su daki-daki. Zuwa can Iya Hamma ta miƙe tana faɗin, "Bara na je na huta kafin uwar saka aikin can ta kira mu. Kin san duk ranar aikin Hajiya Bilkisu babu mai hutu a gidan nan. Ita bata huta ba, bata bar wani ya huta ba. Bare ma yau Alhaji na gari." Haɓa Gwaggo Bintu ta riƙe tana faɗin, "Ke dan Allah, wallahi kuwa yana nan. Yau kwanansa 3 da zuwa. Jiya Hajiya Babba ta ijiye aiki, yau Hajiya Bilkisu ta karɓa." Cikin magana irin ta gulma Gwaggo Bintu ta ce, "Haba, ni fa ko in ce, na yi mamakin tadda Hajiya Sauda a gida irin lokacin nan." Inna Hama ta taɓa baki tana faɗin, "Hmm, ke ma dai kya faɗi ai." Daga nan ta fice abinta. Aisha ta ce, "Allah ya kyauta," a zuciyarta. Don kuwa su Gwaggo Bintu sun ba ta mamaki sosai. Suna ƙarƙashin arzikin mutane amma suna gulmarsu da saka musu ido a al'amuran gidansu. Gwaggo Bintu ta kalli Aisha da ke zaune a gefen katifa ta rabka uban tagumi. Gaba ɗaya kewar iyayenta da 'yan uwanta sun addabe ta. Ji take kamar ta yi tsuntsuwa ta ganta a Kano. Taɓa tan da Gwaggo Bintu ta yi ne ya katse mata tunaninta. Ta jiyo tana kallonta. Harara Gwaggo Bintu ta sakar mata tare da faɗin, "Wai ke wannan dogon tunanin na meye ne? Ko so kike mutanen gidan su ɗauka sato ki na yi ne?" Aisha ta goge ƙwallon da suka cika mata idanu. Kanta ta shiga girgizawa alamar a'a. Don tana magana za ta iya ɓarkewa da kuka. Baki Gwaggo Bintu ta taɓe. Murya a daƙile ta ce, "Sai ki miƙe mu shiga gaida mutan gidan." Aisha ta miƙe jiki a sanyaye. A falo suka iske su Iya Hama suna kallon fim ɗin Kalan Dangi, sai ƙyalƙyalar dariya suke zubawa. Gwaggo Bintu ce ta ce musu, "Bara mu gaida Amma da Alhaji da Hajiya Babba." "To a fito lafiya," cewar Karime tana dariya. "Amma fa Amma bata dawo ba." Gwaggo Bintu ta ce, "To, bara mu gaida uwar gidan." Dariya su Iya Hama suka fara yi. Ita ma Gwaggo Bintu dariyar take yi. Tsakar gidan yanƙar yake da haske tamkar rana. Ko'ina ƙwayayen wuta ne masu kyau. Da sallama suka shiga ƙaton falon ɗazun. Ba ka jin komai sai hayaniyar yaran gidan da na TV. Don duk tibin uku a kunne take, kuma kowanne rukunin kujeru akwai yara. Aisha tuni tsoro ya kama ta, don haka take ba ta cika son shiga jama'a. Yaran suna ganin Gwaggo Bintu suka fara faɗin, "Oyoyo maman yara." Ƙananun ma zuwa suka yi suka rungume ta. Wannan ya tabbatar ma Aisha da kowa ya san Gwaggo Bintu a gidan. Aisha ta kai dubanta ga set ɗin fararen kujerun inda matasan samarin gidan suke zazzaune. Wasu a kujeru, wasu a ƙasan center rug. Su kusan bakwai ne a wajen. Sai surutu suke zubawa suna dariya. Kallonta ya tsaya a kan wanda ke a tsaye yana ta zabga surutu. Fira suke yi a kan bal. Wannan ya sa suka ruɗe da gaddama. Kowa na ƙoƙarin kare tim ɗinsa. Sun burge Aisha sosai, don duk suna kama da juna. Ɗayan gefen kuma 'yan matan ne su huɗu, wanda za su iya zama sa'annin juna. Sai kuma biyu da su ma kansu ɗaya, amma ba su kai girman na farko ba. Sai kuma ƙananun yara biyar su ma bi da bi. Cikin ladabi Aisha ta gaida matasan samarin kamar yadda Gwaggo Bintu ta umarce ta.
Duk suka amsa idonsu a kanta, ganin baƙuwar fuska. Na tsaye mai surutu ya ce, "Uhum, ina maman yara?" To.